Batun rashin ganin jagoran addinin ƙasar Iran Mujtaba Khamenei a bayyane a fili tun lokacin da aka naɗa shi a mazaunin sabon jagoran addinin ƙasar yana ci gaba da ɗaukar hankali, yayin da wasu ke raɗe-raɗin baya raye, wasu make cewa yana raye, kawai dai ya ɓoye ne saboda dalilai na tsaro. Cikin waɗanda suke ganin ya mutu akwai Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, wanda shi kai tsaye ma ya bayyana haka. Masu saurare, ku gyara zama domin jin abin da ke tafe yanzu a halin da ake ciki kan batun Mujtaba Khamenei da ɓuyarsa da ƙin bayyana tasa. Har yanzu ba a ganin Mujtaba Khamenei fiye da wata 4 bayan maye gurbin mahaifinsa a matsayin sabon jagoran addinin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Har yanzu ba a ga sabon jagoran ba a bayyane, ko dai a kafafen yaɗa labarai ko kuma a wajen taron jama'a ba. An wallafa wasiƙun da aka alakanta da shi, amma babu wani labari a kan wajen da yake, babu wanda ya ji muryarsa, babu wanda ya ga hoton shi ko kuma rubutunsa da ya yi da hannunsa. Shin al'ummar Iran za su ci gaba da jurewa da rashin ganin jagoran nasu, ko da a bayyane, ko muryarsa ko kuma rubutunsa? A yanzu kuma an fara alakanta rashin bayyanar tashi da irin wato ta ɓuyar annabawa da kuma babban limaman Shi'a na 12. Tsawon lokacin da aka ɗauka ba tare da bayyanar Mujtaba Khamenei ba ya janyo ana yaɗa raɗe-raɗi a kan shi. Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya ce akwai yiwuwar ya riga ya rasu. A cikin Iran kuma, shugaba Mas'ud Pezeshkian, shugaban ƙasar, shi kaɗai ne ya fito ya sanar cewa ya gan shi ido da ido. Jami'an gwamnati sun ce sabon jagoran addinin na Iran ya ƙi bayyana ne saboda dalilai na tsaro. Wani abu da ya ɗauki hankalin kafafen yaɗa labarai a 'yan kwanakin nan shine yunƙurin mutane irin su Muhammad Mehdi Mirbagiri, jagoran, na nuna cewa dama akwai rashin bayyanar Mujtaba Khamenei a cikin wato tsarin Shi'anci, abin da wasu ke kira ɓuya ko kuma gaiba. Muhammad Mehdi Mirbagiri, ɗaya daga cikin manyan malaman Iran, kuma ɗan kwamitin ƙwararru masu tsatsauran ra'ayin rashin sasanci da ƙasashen yamma, ya faɗa a wata hira da aka yi da shi a gidajen talabijin game da ɓuyar Mujtaba Khamenei cewa hakan abu ne mai yiwuwa kamar yadda aka sani tarihin rayuwar annabawa da kuma babban limaman Shi'a na 12. Don haka ya ce babu wata matsala da cewa Imam Mujtaba Khamenei ya ɓuya kamar yadda limamin Shi'a ya yi a wancan lokacin. Wannan sanarwa ta fitaccen malamin, inda wato ya alakanta ɓuyan Mujtaba Khamenei da wadda annabawa da babban limamin Shi'a suka yi, ta sake dawowa a muhawara kan aƙidar ɓuya ko kuma gaiba, ɗaya daga cikin manyan shika-shikan da Shi'a ta gina a kansa. Wasu ƙissoshin Musulunci sun nuna cewa daga cikin annabawa 1,400 da aka aiko, wasu sun ɓuya, daga cikin wasu sun shiga al'umma, ko dai na ɗan lokaci ko kuma na lokaci mai tsawo saboda ɗaukaka da baiwa. Daga cikin annabawan da ƙissoshin Musulunci suka ce sun shiga ɓuya akwai Idrisa da Nuhu da Ibrahim da kuma Shu'aib da kuma Musa da Suleiman da kuma Isa. Wannan ya janyo tambaya akan matsayin ɓuya a tarihin Shi'a. Shin yarda ce kawai ta sa wasu mutane ko kuwa tana da wato alaƙa da siyasa da zamantakewar yau da kullum? Shin akwai wasu misalan a sauran ƙasashen musulmai ko kuma wasu ƙungiyoyin siyasa? Sannan kuma wata tambayar kan kowane tasiri shugabanci daga ɓuya zai yi ga gwamnati da al'ummar Iran ta yanzu? A cikin shekaru 47 da suka gabata, abubuwa da dama sun taso game da addini da siyasa, waɗanda aka alaƙanta su da aƙidar ɓuya. A farkon batun, gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ƙirƙiro wani tsari da aka ce zai ci gaba har zuwa bayyanar babban limamin Shi'a, wanda suka ce za a miƙa wa tutar Musulunci kuma zai zamo mai ceton duniya. Daga nan aka fara rera taken irinsu "Allah, Allah kare Khomeini har zuwa bayyanar Mahdi", da kwatanta Sayyid Ali Khamenei da Sayyid Khorasani, wanda wato aka ce makusanci ne na babban limamin Shi'a na 12.
Da kuma gabatar da shugabannin Jamhuriyar Musulunci a matsayin mataimakan imam na lokacin. Waɗannan kalmomi ko kalaman kambamawa da kuma farfaganda sun ci gaba da yaɗuwa a cikin shekaru kusan 50. A yanzu wasu magoya bayan Mujtaba Khamenei suna wato mashi kirari da irin waɗannan kalamai. A labarin da aka bayar kan limamin Shi'a na 12 bayan rasuwar Imam Hassan al-Askari a shekarar 260 bayan hijira, ɗan shi Muhammad ibn Hassan, limamin Shi'a na 12, ya ɓuya inda aka daina ganinsa wato a cikin jama'a. Mabiya Shi'a sun yarda cewa da farko ya riƙa magana da mabiyansa ta hannun wasu wakilai na musamman guda huɗu, har wato a tsawon shekaru 70 da ake kira ƙaramar ɓuya. Daga nan kuma sai ya shiga babbar ɓuya wadda har yanzu yake a ɓoye. Malaman tarihin Musulunci da dama sun yarda cewa tasirin ɓuyan limamin Shi'ar bai tsaya kan addini kaɗai ba, wasu na da yaƙinin cewa abin na da alaƙa da ƙalubalen shugabanci. Bayan rasuwar limamin Shi'a na 11, mabiya aƙidar sun faɗa cikin tunanin yadda za a ci gaba da tsarin limancin, saboda haka aka riƙe aƙidar gaiba domin ci gaba da jagorancin ƙasar sunan limamin ba tare da kasancewarsa a zahiri ba. A cewar masanin tarihin Musulunci ɗan ƙasar Jamus, Wilfried, ya ce amfani da wato tsarin aƙidar gaiba ko ɓuya hanya ce ta kaucewa wato duk wani abu da zai kawar da al'adar mulkin limancin Shi'a, kuma sannan a hankali sai ta zamo wato ƙashin bayan kambama tasirin limamin Shi'a na 12. Shin ɓuyan Mujtaba Khamenei ta bambanta da Imamu Mahadi? Duk da ƙoƙarin da mutane irin su Muhammad Mehdi Mirbagheri suka yi na alaƙanta ɓuyan Mujtaba Khamenei da ta annabawa da babban limamin Shi'a na 12, masu nazari da dama sun yarda cewa akwai bambanci tsakanin yanayin guda biyu. Da farko dai, aƙidar Shi'a, ɓuyar limami na 12 abu ne da Allah ya tsara, ana yi wa limamin kallon wanda Allah ya zaɓa, kuma ɓuyar tasa ba ta da nasaba da siyasa. A gefe guda kuma, wato suna nuna cewa jagoran addinin Iran yana da matsayi a siyasa wanda kundin mulkin ƙasa da majalisar dokoki suka bashi. Babu shakka akwai masu ganin cewa zaɓar Mujtaba Khamenei abu ne da wato ƙaddara ta zo da su, kuma babban limamin Shi'a na da hannu a kasancewar wannan ƙaddara. Bambanci na biyu shine aƙidar Shi'a cewa limaminsu ya ɓuya ne domin ci gaba da jaddada rayuwarsa, kuma suka fayyace lokacin sake bayyanar. Dariush Muhammad Fur, wani mai nazari na addini, ya yi martani ga kalaman mutane irin su Muhammad Mehdi Birbagiri. Daga yanzu ba za a riƙa alaƙanta ɓuyar da addini ba ko aƙidar Shi'a ba, a madadin haka za a riƙa mata kallon wata hanya ta rarraba wato madafun iko na siyasa ga wasu mutane waɗanda ke da matsala da bayyanar jagoran. Farfesar a cibiyar Ismaili ta London ya ce shekara 30 da Ali Khamenei ya yi yana jagoranci kuma ana ganin shi a cikin jama'a ya zamo matsala hatta a tsakanin 'yan gani kasheninsa. Saboda haka jagoran da ke tafiyar da mulki a ɓoye wanda ba a gani ko ji dama ce ta kwantar da wancan ƙurar. Wane tasiri rashin bayyanar Mujtaba Khamenei zai yi ga al'ummar ƙasar Iran? Ana iya nazari kan tsawon lokacin da jagoran addinin Iran ya yi a ɓoye ta fuskoki biyu, tasirinsa kan addini da kuma wato tasirinsa ga siyasa da inganta jagoranci. A addinance, al'ummar Iran ta bambanta da aƙidar Shi'a da aka sani a baya. A shekarun baya-bayan nan, abubuwan da suka taso na rashin gamsuwa da yadda wasu malaman addini ke tafiyar da harkoki da wayewar duniya kan aminci tsakanin mabiya addinai daban-daban ya sa an sauya daga yadda mutane suka saba riko da addini a baya. Domin haka ga al'ummar da ta shiga wannan hali, cusa mata aƙidar jagoranci a ɓoye abu ne da zai buɗe babin wato tattaunawa da muhawara tsakanin cibiyoyin addini da kuma mabiya. Daga ɓangaren siyasa kuma, a bisa wato tsarin siyasar da ake yi yanzu ta zamani.
Bayyanar shugaba ana ganin shi a zahiri na da tasiri sosai domin abu ne mai tabbatar da ƙarfin iko. Kasancewar shugaba a cikin mutane da yake jagoranta, musamman a lokacin da gabatar masu da jawabi da tattaunawa da su kai tsaye, wata hanya ce ta kwantar da hankali da bayar da tabbacin jagoran. Ci gaba da ɓoyen shugaba, duk da cewa tana iya zama mai amfani saboda tsaro, abu ne da zai iya samar da wato gibi a tsakanin gwamnati da al'ummar da kuma ya buɗe kafar wato yaɗa jita-jitar game da yadda ake tafiyar da gwamnatinsa. Masu goyon bayan gwamnati na iya jayayya cewa a zamanin da wato ake ciki na kafafen sadarwa na zamani, gudanar da mulki baya dogara kan bayyanar jagora a zahiri, inda suke ganin aikewa da saƙonni da umarni ya wadatar wajen ci gaba da wato tafi da mulki. Amma kasancewar jagorori a zahiri a lokacin rikici da tashin hankali wani abu ne da ke tabbatar da iko da kwantar da hankali. Da yake jaddada cewa jagororin al'umma na sane da muhimmancin samun yardar jama'ar su, Dariush ya ce idan shugabanni suka jajirce wajen bin tsarin da ya yi aiki baya wajen tafiyar da harkokin mulki, to ba za su yi rashin nasara ba. Da yake amsa tambayoyi ko kalaman malamai irin su Muhammad Bageri na iya tasiri kan mabiya, Muhammad Fur ya ce, nazarin da na yi ya nuna cewa abu ne mai wahala. Jamhuriyar Musulunci ta samu shekaru 50 ƙarƙashin jagorancin shura kuma wato da shugabanni jarumai biyu, Khomeini da Khamenei, ɗaya mai kwarjini da ƙarfin iko, ɗaya kuma ƙwararre a jagorancin siyasa da soja, kuma duk a zamaninsu an fuskanci manyan ƙalubale, amma kuma duk da haka sun tafiyar da shura lafiya lau babu matsala. Ta yaya muke zaton wani da ya fi su karsashi da zafin nama zai iya tafiyar da harkokin ta hanyar da mafi yawan al'umma suka dawo daga rakiyarta? Irin wannan tunanin zai fuskanci turjiya sosai tsakanin majalisar shura da malamai. To masu saurare, me za ku ce kan wannan batutuwa da kuke ji kamar yadda kuke ji dai akan Mujtaba Khamenei? Mun gode.